A shekara mai zuwa ta 2020, Buhari da Osinbajo za su cinye naira biliyan 3.5, wato dai naira miliyan 3,000 da wani abu kenan a cin abinci da tafiye-tafiye.
Ina kuke al'umma a ƙasar mu? Me yake jahilci a ƙasa?
Ta tabbata cewa shugaba Muhammadu Buhari da mataimakinsa Yemi Osinbajo za su kashe har naira biliyan 3.5 wajen shagalin abinci da abin sha da kuma tafiye-tafiye a cikin shekara mai zuwa ta 2020.
Karatu da ilimi ne ake zama komai. In babu karatu.
Wannan adadin kuɗaɗe masu tarin yawa da za su kashe kuwa ya ninka adadin wanda suka kashe a shekarar 2019.
Kai ba a zama dakta sai ka yi karatu. Je mu nema mu samu komai.
Cikin shekarar 2019 dai sun kashe naira biliyan 1.4, wato naira miliyan 1,000 da wani abu kenan. Wannan adadin kuɗi masu tarin yawa da Buhari da Osinbajo za su kashe, lamarin ya zo da ban mamaki, domin Buhari da kansa ya koka dangane da yawan tafiye-tafiyen da ministocinsa da sauran manyan jami'an gwamnatinsa ke yi zuwa ƙasashen waje.
Duk wanda ya yi ilimi ya huta don wata rana yana zama.
Dalilin haka ne ma yasa ya bada umarnin hana su fita, inda ya bada ƙwaƙƙwaran dalilin da idan fitar ta kama, to sai dai ya kasance za ta amfani ƙasa baki ɗaya.
Kwairo na kira mu kori jahilci a ƙasar Hausa.
Cikin wannan kasafi na 2020, Buhari ya nemi majalisa ta amince ya kashe naira biliyan 2.5 a tafiye-tafiye ƙasashen waje. Waɗannan kuɗaɗe sun haɗa har da wanda ofishin mataimakin shugaban ƙasa zai kashe.
Mi ilimi al'ummar ƙasar Hausa. Mu bar zaman banza mu yi
Jama'a da dama na ganin cewa tafiya ƙasashen ƙetare sun zame wa Buhari jiki. Ganin cewa daga sake rantsar da shi ranar 29 ga watan Mayu ya fita kusan sau biyar kenan.
Shi bai zamo rago ba. Me yaƙi jahilci a ƙasar Hausa.
Tafiyarsa ƙasar Saudiya da ya yi a ranar Litinin da ta gabata ita ce ziyararsa ta uku ƙasar a cikin watanni 5 kacal, daga nan kuma zai zarce Ingila, sai ranar 17 ga Nuwamba zai dawo Najeriya.
Shi amma hita duk wanda ya yi shi bai zamo rago.
Zai kashe naira miliyan 775 wajen tafiye-tafiye na cikin Najeriya kaɗai. Wannan kuma za a iya la'akari da cewa tun da Buhari ya hau mulki ko tafiya zuwa Kaduna bai ƙara yi a mota ba daga Abuja, sai dai ya hau iska, wato jirgi.
Kaga komai silar su ne zai samu kullum cikin ƙasa.
Lissafi da ƙididdiga sun nuna cewa a gidan Buhari za a riƙa dafa abincin naira 68,000 a kowace rana.
Kulawa da su da 'ya'yansu manuwata a arewa.
Wannan ya zo daidai da lokacin da ministan harkokin noma da inganta rayuwar mazauna karkara, Sabo Nanono, ya ce talaka zai iya cin abincin naira 30 a zama ɗaya, kuma zai iya ci har cikinsa ya cika fal.
Dan ilimin mu cikin ƙasata, mu yi gyara mu tallafa musu gida.
A ɓangaren tafiye-tafiye an samu ƙarin naira miliyan 250 a ɓangaren Buhari. Haka kuma a ɓangaren abinci za a ci na naira miliyan 98 kenan a shekara.
Domin ilimin ƙasar Hausa. Malami ya wadata daidai ne.
Sai kuma lemo da sauran kayan shaye-shaye da tsotse-tsotse, tanɗe-tanɗe da lashe-lashe, Buhari zai tanɗe naira miliyan 25.
Ƙasar Hausa. Mi ilimi duk wanda ya yi shi bai zamo
To mu dai daga nan tashar Kundin Shahara ba za mu ce uffan akan wannan batu ba, domin shiru ma magana ce, kuma kukan kurciya jawabi ne, sai dai masu hankali ne kaɗai ke ganewa.
Tsanani da ya yi zahi sai ya tashi ya nemi gona don ya samu.
Mun samu wannan labari ne daga gidan jarida na Premium Times Hausa.
Ya je bai mai da hankali ba.